Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ina Gata na wallafar Maryam Aminu. Zamana a asibiti na samu kulawa mai yawa daga wurin dangin mahaifiyata. Abin har mamaki yake bani, ban taɓa tunanin za su amince da ni haka ba, sai gashi har sun zarce tunanina. Dukkan abin da za a kawo min sai an kawo wanda zai ƙara min jini, domin an ce ina da buƙatar jini sosai. Mami ita ke kwana da ni a asibitin, tana bani labarin 'ya'yanta da yadda suke mu'amala. Na ji kewar mahaifiyata sosai, har ina jin kishin yadda wasu 'ya'yan ke da babbar sa'a ta rayuwa da iyayensu. Ba na jin ina da wannan, domin dukkan mutanen da ke da muhimmanci a wurina duk sun rasu. Har waya ta yi da 'ya'yan nata ta bani wai mu gaisa, na ce mata a'a, na fi so na fara haɗuwa da su fuska da fuska. Kwana na 6 bayan ranar da na farfado, sannan aka sallame ni muka koma gidan Hajiya. Washe gari mami ta saya mana tikitin jirgin ƙasa muka tafi Legas. Unguwar Kwalaba, wadda nan gidan mami yake, kuma estate ne mai kyau da ƙarancin jama'a. Bayan doguwar tafiya da muka sha har sai da kafafuna saka kumbura, sannan muka isa cikin unguwar. Yawancin mutanen da ke hulɗa a wurin kabilu ne daban-daban, Hausawan ba su da yawa. Tunani nake yi yadda mutanen wannan gida za su karɓe ni ne su aminta da ni, ko kuwa zan yi wata rayuwar kunci na daban. Ban san me yasa a koda yaushe nake kwaɗayin mutane su karɓe ni ba, ko dan na yi shekaru 17 a duniya cikin rashin amincewar dangina. Wani yalwataccen gida muka shiga, mami ta yi sallama. ‘Yan mata ne guda biyu suka fito da yara guda biyu suna mata oyoyo tare da ɗane jikinta cikin farin ciki. Dariya ta yi ta ce, "To a sake ni haka." Dukkaninsu kowa ya ki sakin mami, sai ɗayar ta ce sai ɗaya ta saki mami ita ma za ta sake ta. Girgiza kai mami ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Munira, ke ba kya girma ko? To mami, kawai na sake ki su fi ni jin ɗuminki, ni ba zan yarda ba gaskiya." Munira ta faɗa tare da murmushi wanda ya bayyanar da dimple ɗin da ke kumatunta. Kallon ta ɗayar ta yi ta ce, "To ba an riga haifar ki ba kafin aka haife mu, aikin fi mu jin ɗumin mami. Ni dai ba zan saki mami ba sai kin sake ta da minti 10. Hidaya, Munira, dukkaninku ku sake ni kafin na ƙirga uku, ba kwa ganin Jidda na tsaye kuma ba ta jin daɗi?" Dukkaninsu hankalinsu dawowa ya jikina, wadda aka kira da Hidaya ta ce, "La mami, ina ganin wannan da sallah wani lokacin a gidan Hajiya, ita ce Jiddan dama yar uwarmu ce?" "Eh mana, jika ta ce, ina Hajja da Muhibba?" Wasu mata biyu ne suka fito daga ɗaki, ƙaramar ita ma ta yi hugging ɗin mami sama-sama, sannan ta ce, "Mami, sanda zuwa, ya hanya?" "Lafiya lau Muhibba," mami ta faɗa cikin sakin fuska. Ɗayar da suka fito tare ce ta durƙusa fuska babu walwala ta ce, "Sanda zuwa mami." Ita ma mami ɗaure fuska ta yi ta ce, "Yawwa." Falo muka nufa dukkaninmu, Hajjo ta shigo mana da abinci ta aje, sannan ta ce, "Sanda zuwa Jidda ko, ya hanya ya kuma Kano?" Murmushi na ce mata, "Alhamdulillah." Mami babu walwala a fuskar ta ce, "Hajjo, ga kayan Jidda nan, ki shigar mata da su ɗakin ku, sai ku yi mata wuri a nan za ta zauna. Ba na so kuma wani abu ya shiga tsakaninki da ita, kin dai ji abin da na ce miki ko?" Hajjo bata amsa ba. Ta ɗauki akwatina ta nufi wani ɗaki da ke cikin falon. Na lura alaƙar mami da Hajjo ba ta da daɗi, domin tun da muka shigo mami ko sau ɗaya bata sakar wa Hajjo fuska ba. Muhibba ma sai da yanayinta ya ɗan sauya yanda mami ta yi wa Hajjo magana. Hidaya da Munira kuma ko a jikinsu. Hakan ya sa na fara tunani daban-daban akan mami. A cikinsu Muhibba da Hidaya za mu yi shekaru ɗaya da su, Munira kuma za ta iya kaiwa shekaru 18 zuwa 19. Sai Hajjo da duka ta girme mu, sai dai ba zan iya iyakance shekarunta ba, na san za ta haura shekara 20. Bayan Hajjo ta shiga ɗaki, mami ta ce, "Hidaya, da bana nan akwai wanda ya zo gurin Hajjo?" Girgiza kai Hidaya ta yi sannan ta ce, "Babu wanda ya zo sai wannan ɗan makarantar tasu, shi ma bai daɗe ba, fim kawai ya tura mata ya tafi. Sai da na hana ta kula wannan ɗan iskan yaron, amma ba za ta ji ba ko." Kallo na ta yi tare da sauya maganar ta ce, "Jidda, ki ci abinci sai ki shiga ki samu ki watsa ruwa ki kwanta ko?" "To mami," na faɗa a hankali. Muhibba ce ta zuba mana abincin, sannan ita ma ta bar wurin ta nufi ɗakin da Hajjo ta shiga. Tsaki Munira ta ja ta ɗauko wayarta ta fara daddannawa, bin su nayi da kallo, ina tunanin wani irin alaƙa ce ke faruwa a cikin wannan iyali. Bayan na ci abinci, Muhibba ta fito daga ɗaki muka shiga ɗakin tare. Hajo na samu kwance a kan gado ta baiwa system ɗinta muhimmanci da earpiece a kunnenta. Zara earpiece ɗin Muhibba ta yi sannan ta nuna mata ni. Murmushi ne ya bayyana a kyakkyawar fuskarta, sannan ta ce, "Oh Jidda, kin shigo?" Tashi ta yi ta buɗe drawer ta ɗauko min tawul. Godiya na yi mata, na tsaya ina kalle-kalle. "Akwai abin da kike buƙata ne?" Na ce mata, "Zan ɗauki abu ne a jaka tana bayanki." Matsawa ta yi ta ce, "Oh sorry." A hankali na nufa akwatin nawa kafin na buɗe.
Fita suka yi dukkaninsu daga ɗakin, sannan Hajjo ta ce idan ina buƙatar wani abu na kira ta. Abubuwan buƙatuna na ɗauka, sannan na shiga ban ɗaki na kunna ruwa mai zafi sosai na fara wanka. Na ɗauki lokaci ina wankan domin ruwan yayi min daɗi. Sannan na fito na buɗe akwatina na shafa mai na sa kayana. Dukkan jikina a gajiye yake, ga ciwon da mara ta ke yi. Magani na sha na kwanta akan gado har bacci ya ɗauke ni. Sai dai abu ɗaya ne nake tunani wanda ban san me yasa ya tsaya min a rai ba. Menene ke tsakanin Mami da Hajjo? Farkawa na yi, na ji magana na tashi ƙasa-ƙasa, ban san me suke cewa ba, hakan yasa na ƙi tashi saboda kar na katse musu hira. Kin ga Mami tana faɗar cewa fata take ta kawar da mu dukkaninmu ta huta, amma ta ɗauko wannan baiwar Allah ta kawo. Ke dai Muhibba, ba na son ki fara wata magana please. Jidda na buƙatar taimako, kina dai jin labarin yadda ta yi rayuwarta a baya, kawai mu dai mu yi ƙoƙari mu ga ba mu sanya ta damuwa ba a nan. Tar da irin wannan auren, da in yi irin wannan auren wallahi gara na yi ta zama a gida. Ita Mami ma abin da ta kasa lura kenan, ba kowane aure ne alkhairi ba. Kuma rashin auren kansa alkhairi ne wani lokacin. Ki duba dai Jiddan nan bata wuce shekaru 17 ba, amma a ce har ta yi aure ta fito, dole fa wannan ya taɓa rayuwarta ta gaba. Muhibba, mu bar wannan zancen haka, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi kawai. Sai da na ji sun yi shiru sannan na tashi na zauna. Sannan suka yi min na amsa musu cikin fara'a, sannan na nufi ban ɗaki. Ina fitowa Hajjo ta nuna min durawar da zan jera kayana kuma ta taya ni jerawar. Sai da muka gama sannan na kirawo Anta Hasina domin rabona da ita tun ranar da na yi bare. Mun ɗauki lokaci muna hira har kuɗi na ya ƙare ta ƙara kira na, sannan ta turo min kuɗi a waya. Na yi tsawon sati 2 a gidan Mami ban fuskanci wata matsala ba. Sai ma kulawa da nake samu, Mami sosai take ja na a jikinta, dukkan wani lissafi da za ta yi na 'ya'yanta sai ta saka ni a ciki. Alakar ta kawai da Hajjo ce ke bani mamaki, ko dai Hajjo ita ce 'yar yayar tata da take riko, ko kuma Hajjon ta yi mata wani laifi ne da yasa ba ta son ta, ko kuma dan ba ta yi wa Hajjo rikon da ya dace ne shi yasa ba su da shakuwa. Tun da na je Hajjo zaman ɗaki kawai take yi, sau biyu tana tambayar Mami za ta fita, Mami tana hana ta. Ko waya aka yi wa Hajjo sai dai ta amsa a gaban Mami, idan ba haka ba ba za ta amsa ba. Wai me ke faruwa ne a tsakaninsu? A duka 'ya'yan gidan nan jini na ya fi haɗuwa da Hajjo duk da bambancin shekarun da ke tsakaninmu. Idan ta ganni na zauna shiru takan bani earpiece ta saka min system ɗinta a gaba, ta kamo min fim na kalla. Tun ina kallo hankali na baya kan abin har na fara son katun ɗin sosai, duk da turancinsu yana bani wuyar ganewa. Ranar da na kwana 15 aka shirya fita cin abinci waje, zazzaɓi nake ji, hakan yasa na kwanta ban tashi na shirya ba. Hajjo kuwa tun jiya da aka faɗi fitar ta ce ba za ta je ba, Muhibba ma cewa ta yi ba za ta je ba, tunda Hajjo ba za ta je ba. Sai da Hajjo ta tirsasa ta sannan ta ce mata za ta je. Jidda, akwai abin da ke damun ki ne? Hajjo ta faɗa ganin na kwanta ina rufe jikina da abin rufa. Zazzabi nake ji da ciwon kai. Shigowa Mami ta yi ta ganna a kwance. Fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, Jidda, me ke damun ki? Zazzabi na faɗa ina haɗa gumi. Dafa goshi na ta yi ta ce, ya salam, tashi na kai ki asibiti. Bata rai Munira ta yi ta ce, Mami, to yaushe za mu fitan kenan? Ba na so na katse musu fita, hakan yasa na ce, Mami, idan kun dawo sai mu je asibitin, na san idan na sha magani zan ji sauƙi. To shikenan Jidda, na san miscarriage wallahi san ba shi da daɗi, wani lokacin har gwara ki haihu saboda wahalar da ake sha. Ki sha magani, duk yanda kika ji sai ki kira ni. Kallon Hajja ta yi ta ce, saura kuma ki ga na bar ku kuku biyu a gida ki yi mata wani abin. Yanayin Hajjo ne ya sauya gaba ɗaya sanan ta ce, Mami, me kuma zan yi mata? Don Allah ki daina faɗar irin haka. Ka shaidi dai na yi miki domin na san hali kuma ban yarda da ke ba. Ga ta nan amana ce, ki yi mata wani abun. Ko kuma ki yi mata yawon banzan ki ganin bana nan ki ga yadda zan saba miki a gidan nan. Tsaki Mami ta ja suka fita. Rinsa ido Hajjo ta yi tare da sauke numfashi tana buɗe idanuwanta ta fara hawaye. Na ji babu daɗi saboda dalili na ne aka yi mata haka. Na ce ki yi haƙuri, ban san zamana zai kawo matsala ba. Murmushi ta yi tare da goge hawayen fuskar ta ce, la wallahi babu komai. Ba saboda ke Mami ta yi min haka ba, saboda ke ma ta raga min. Magani ta ɗauko min a wurin da nake ajiyewa ta bani na sha. Sannan ta ce, na ji an ce habbatus sauda na taimakawa sosai a matsalolin da suka shafi ciki da mahaifa, ko za ki gwada sha? Ban yi mata musu ba, ta ɗauko min habbatus sauda daga cikin durawar ta ɗisa min a ruwa. Sannan ta tofa min addu'a ta bani na sha. Na yi matuƙar mamaki domin ina shan ruwan nan ban yi minti 10 ba na ji zazzaɓin jikina ya fara sauka. Tashi na yi na zauna na ce, har na ji daɗi wallahi, na gode.
Murmushi ta ce, "Aini tun da na gane wa magungunan Islamic ɗin nan ban fiye shan maganin bature ba. Kafin ya yi maka magani sai ya tattaro cutar ya taso maka da ita." Inna na tuna na ce, "Allah sarki inna, ita ma irin waɗannan magungunan da kuma na gargajiya su take amfani da su. Ban taɓa ganin inna ta yi sati a kwance da ciwo ba sai ciwon ajalinta. Allah sarki, Allah ya ji kanta. A wurin da kike kenan?" Na ce, "Eh, kakata ce, tun yaye nake wurinta har mahaifiyata ta rasu na ci gaba da zama a wurinta har ita ma Allah ya yi mata rasuwa." Tunawa ne da abin da ya yi sanadiyar mutuwar inna, na kuma gode wa Allah da ya raba ni da cikin jikina. Wace irin rayuwa zan yi da ɗan da bana ƙauna? Domin tun da cikin ya bayyana a jikina na ji gaba ɗaya yara sun fitar min a raina. Fita Hajjo ta yi ta dawo da kayan marmari a tire ta ce, "Yanzu gidan namu ne mu biyu, kin ga sai mu zauna mu fahimci juna. Ga cajar system ɗina ta samu matsala, gashi kuma an hana ni fita. Na san sunan ki dai amma ban san komai a kanki ba. Duk da bana so na tuna miki abin da ya wuce ko na yi katsalandan a rayuwarki, amma zan so jin menene ya faru da ke har mami ta ɗauko ki." Ayaba na ɓare na kai bakina na ce, "Tabbas abubuwa da dama sun faru da ni waɗanda ba su da daɗi ko kaɗan, kuma bana fatan na tuna su. Amma zan baki labarin abin da ya faru da ni a rayuwata." Labarin rayuwata na fara bata tun daga tasowata da irin wahalar da na sha wajen kula da kaina, da shigowar Suleiman rayuwata zuwa aurena da sakina, da irin muzanta ni da sayyada da kuma dangin mahaifina suka yi, har zuwa zamana a gidansu. Kafin na gama bawa Hajja labari tuni hawaye ya wanke mata fuska. Cikin kuka ta ce, "Rashin uwa bai yi ba Jidda. Dukkan gatan da za a nuna maka wallahi ba zai kai na uwa ba. Dukkan kulawar da zaka samu matuƙar mahaifiyarka bata a raye sai ka samu tangarɗa. Na yi tunanin ni ce macen da tafi kowace mace samun matsala a rayuwarta, ashe kin fi ni. Ki haƙuri Hajjo, Anta Hasina na yawan faɗa min cewa komai ya samu bawa a rayuwarsa alkhairi ne kuma yana da sila. A iya zamana na lura alaƙar ki da ta mami ba ta da daɗi, sai dai ba ni da ikon tambayar hakan. Na san kina cikin rayuwar daula wacce na taso ina buri ban samu ba. Babu abin da zaki nema ki rasa a gidan nan, abinci, sutura, kulawa da komai kina samu. Saɓanin ni da na taso a wahala, me yasa kike tunanin kina cikin rayuwar kunci Hajjo?" Gyara zamanta ta yi ta dawo gefe na ta zauna tare da rungume filo ta ce, "Jidda, wani lokacin rayuwa a cikin daula ba ita bace jin daɗi. Kin gani sunana Maryam amma ana kirana da Hajjo. Sunan babar mahaifinmu ne. Shekaru na 25. Muhibba kanwata ce, yanzu shekarar ta 17. Ina shekaru 17 mahaifiyarmu ta rasu wurin haihuwa. A lokacin mahaifinmu ya samu permanent aiki a London, ya so tafiya da mu, aka ce ba zai yiwu ba, 'ya'ya guda biyu duka mata, ya kai mu wata ƙasar babu mai kwabar mu. Haka muka dawo wurin mami domin ita ce tamkar uwa a wurinmu tun umma na na raye. Zaman mu a wurin mami mun samu kulawa sosai irin wadda mahaifiyarmu ke mana. Mun ji daɗin zaman mu da mami domin mun samu gata iya gata. A lokacin da na kai shekaru 19 ne rayuwa ta fara sauyawa tsakanina da mami." A ɓangaren Suleiman kuwa, tun da ya koma gida ya kasa sukuni gaba ɗaya, hankalinsa na kan Jidda da tsananin buƙatar ta da yake yi. Ganin zama ba zai haifar masa da mafita ba, ya fita ya nufi ɓangaren Anta Hasina. Ya yi sa'a kuwa daɗi yana nan, gaida shi ya yi kai tsaye ya ce, "Dad, ina son na dawo da matata." Ɗauke kai daɗi ya yi kamar bai gan shi ba, sai da ya ƙara sake maimaitawa sannan daɗi ya ce, "Ka manta abin da na faɗa maka? To ka sani babu kai babu yarinyar nan. Wannan ya zama karo na ƙarshe da za ka yi min magana akan dawo da ita." "Dad, na san na yi laifi, amma don Allah ka bar na gyara laifina. Idan na dawo da ita zan kula da ita, ba zan sake baka kunya ba, please daddy." Cikin sauri Anta Hasina ta ce, "To ai ba zai yiwu ka dawo da ita ba ma domin ta riga ta fita daga idda." Bai amince da zancen Anta Hasina ba, ya ci gaba da lallamar daɗi akan ya bar shi ya dawo da matarsa. Amma daɗi ya ki amincewa. Fita yayi, a ransa ya ƙudiri niyyar sai ya dawo da Jidda ko da kuwa daɗi zai yi fushi da shi. A kafa ya nufi gidan su Jidda, bai karasa ba ya hango ta tana tafa cikin sauri da leda a hannuwanta. Binta ya fara yi, sai dai bai yi kusa yadda za ta gane shi ba har ta kusa karasawa gida. Wani mutumi ya ga ya tsayar da ita, ga dukkan alamu mutumin ba na kirki ba ne, sai dai hankalinsa na kan fuskarta yana karewa kamanninta kallo. Ba su yi doguwar magana da mutumin ba ya wuce gaba, idanuwanta na fitar da hawaye har ta karasa gidan. Mamaki ya yi ganin ta tsaya a ƙofar gida ta share hawayenta. Ta ɗaura murmushi a fuskarta sanin ta shige gida. Wata nadama ce ta ziyarci Sulaiman, lokaci ɗaya ya ji ya tsani kansa akan abin da yake shirin aikatawa.
Ya taho ne da ƙudurin ya maida ta saboda tsananin sha'awarta da yake yi, sai dai ganinta ya sauya komai. A baya tunanin tsiraicinta kawai yake yi, amma yanzu da ya ganta cikin sutura sai yake mata wani kallo na daban. Bai ga yarinyar da yake burin wulakantawa ba, bai ga yarinyar da ta kasance mace ta farko da ya fara tarawa da ita ba, bai ga ƙazamar yarinyar da ke zuwa masa aiki ba, sai dai ya ga ƙaramar yarinya wadda ke da raunin zuciya take rayuwa ba tare da tana so ba. Yarinya ya gani wadda wani ya yi sanadiyar sauyawar rayuwarta, ƙaramar yarinyar da ba ta da buri da ya wuce ta samu abincin da za ta kai bakinta. Yarinyar take rayuwa cikin rashin gata, yarinyar da bata da iko akan rayuwarta. Ya yi amfani da rashin gatanta domin cimma ƙudurinsa marar tushe. Me yasa ya aikata hakan akan wannan ƙaramar yarinyar? Shekaru 4 tana musu aiki, me yasa ya kasa jin tausayinta ya taimaka mata sai ma cutar da ita da ya yi? Haushin kansa ne yake ji yana tunanin abin da ya aikata. Tunawa ya yi da ranar da ya fara kai hannu jikinta da niyyar duka. A ranar wani ne can ya ɓata masa rai, amma ya huce a kanta, wanda wannan shine mafarin komai. Daga ranar da ya saka ƙawarsa ta yi wanin Jidda ta hanyar raba ta da kayan jikinta, ya ji ba shi da buri a duniya da ya wuce ya wulaƙanta ta. Menene dalilinsa na jin hakan? Ko dai tun farko ya kamu da son Jidda ne, shi yasa yake aikata hakan a gare shi. Ina tunaninsa yake a shekaru 30, amma ya tsaya yana aikata wannan shirman. Kafafunsa ne suka yi nauyi a lokaci ɗaya ya juya ya koma gida. Kunya gaba ɗaya ce ta mamaye shi, hawayen Jidda ke masa yawo a zuciyarsa. Ta yi hawaye a kansa ya fa ƙirga, ta yaya zai sauya wannan? Ji yayi a ransa babu abin da yake so a yanzu kamar murmushin Jidda, domin bai taɓa ganinsa ba. Ko da ya koma gida, hotunan aurensu ya buɗe a wayarsa yana kallo, yana tuna yadda take roƙonsa ya bar taɓa jikinta, amma tamkar ingiza shi take yi ya aikata hakan. Ta wace hanya zai fara bi domin gyara alakarsa da yarinyar? Ya ɗauki sati 2 yana tunanin yadda zai nemi afuwar Jidda ko ya samu sassaucin nadamar da yake ji wadda ta hana shi sukuni. Mutum ɗaya ne yake ganin zai iya shige masa gaba wajen ganin ya fuskanci Jidda, ita ce Anta Hasina. Dole ne ya sauke girman kansa ya tankare ta domin neman taimakonta. Bai same ta a falo ba, ya kwala mata kira sannan ya zauna jiranta. Fitowa ta yi, ya ganta ta shirya, yaranta ma sun shirya tsaf. A hankali ya ce, fita zaki? Ta ce, eh, ka san an yi hutun makaranta, zan je ɗauko Siyama, daɗin ku aiki ya riƙe shi, ba na son mu ajiye ta har ta gaji. Ya ce, amma anti ba a faɗa min ba. Anti Hasina ta yi matuƙar mamakin ganin ya kira ta anti, ta san ruwa baya tsami banza. Ta ce, ai ban yi zaton ko an faɗa maka zaka je ba ne shi yasa. Ya ce, a'a zan je, ki kawo makullin sai na yi driving ɗinmu. Babu musu ta bashi makullin, suka shiga mota suka ɗauki hanyar 'yan kaba zuwa Nigerian Turkish. Kafin sai isa, Suleiman ya ce, anti, don Allah ina buƙatar taimakonki. Taimako na, ni ɗin kuma? Ta tambaya cike da mamaki. Ƙwarai kuwa, ki yi haƙuri, na san na yi abubuwa da dama na rashin kyautawa. Amma a waɗannan 'yan lokutan na kasa cire yarinyar nan a cikin zuciyata. Wallahi na yi da na sanin abin da na aikata mata. Ban san dalilin da ya sa na aikata haka ba, amma na yi nadama kuma a shirye nake na ba da haƙuri. Don Allah ki haɗa ni da Jidda na bata haƙuri, kin ji anti? Anti Hasina ta yi mamakin kalaman Suleiman sosai, saboda tunda take ba ta taɓa ganin ya baiwa wani haƙuri ba bayan mahaifinsa. Kowa ya yi wa laifi baya taɓa saukar da kansa ya ba da haƙuri sai yau. Ji ta yi zuciyarta bata aminta da cewa haka kawai yake son ganin Jidda ba. Ta ce, Suleiman, na san ka fiye da tunaninka, na san halinka kamar yunwar cikina, na san ba za ka taɓa baiwa Jidda haƙuri akan abin da ka yi ba, kai dai wani ƙuduri ne na daban a zuciyarka, kuma koma menene ka sani ka makara, Jidda ba za ka sake ganin ta ba domin ta yi maka nisa. Zare ido yayi ya ce, anti, me kike nufi da hakan? Ta ce, ina nufin Jidda ta bar unguwar nan, ta ma bar garin nan gaba ɗaya, kai da ganinta kuma ina da tabbacin har abada. Ya ce, anti, me kike nufi da hakan don Allah? Ta ce, Jidda ta koma wajen dangin mahaifiyarta domin kakarta ta rasu, su kuma sun tafi da ita wani garin da ba za ka iya samun ta ba. Idan har ma nadamar gaskiya kake yi, to ka ajiye nadamar ka a zuciyarka. Ni a wuri na ma is too early a ce ka fara nadamar abin da kai, sai dai idan har wata niyyar ce ta daban a zuciyarka. Ka cuci yarinyar nan, ya isa haka please. Ta ce, yanzu na san za ta iya yafe maka, amma idan har ka sake yin wani abin ba za ta yafe maka ba har abada. Ya ce, anti, ba na nufin cutar da Jidda kuma, ina so ne na bata haƙuri na dawo da ita, zan wanke laifin da na aikata mata. Numfashi ta Hasina ta ce, na gode wa Allah kuwa da ta fita daga iddarta ba tare da ka dawo da ita ba. Ka san abin da ka aikata wace irin illa ya yi mata? Ka muzanta ta cikin mutane, sannan ka sake ta a daren da aka kai maka ita. Sanadiyar wannan kakarta ta samu ciwon da ya zame mata ajali.
Idan har ka san zaka sake ta, me yasa ka raba ta da mutuncinta? Abin dare ɗaya tak ya janyo mata babbar matsala a rayuwarta. Jidda ta samu ciki, sanin cikin nan yayi sanadiyar mutuwar kakarta. Danginta sun ce ba ɗan halak bane, ba za su riƙe ta da shi ba. Ka kwantar da hankalinka, a yanzu babu shi, amma ka sani ka yi wa Jidda tabo a zuciyarta wanda ba zai taɓa gogewa ba har abada. Suleiman ji yake yi tamkar zai yi kuka, idanuwansa duk sun juya. Yana buƙatar ya rage damuwar da ke ransa, sai dai ba zai yiwu ya sha sigari a gaban Anta Hasina da yaranta ba. Suna isa makarantar, fakin yayi, Najuwa ta fita da gudu tana kiran yaya Siyama. Rarraba idanuwa take yi kasancewar ɗaliban da ke gurin suna da yawa. Siyama ce ta fara hango ta, ta shammace ta tare da ɗaga ta ta baya. Ɗan ƙara ta yi sanin ta juyo ta yi hugging ɗin Siyama, fuskokinsu na nuna alamun jin daɗi da ganin junansu. Nufar ta Hasina ta yi tana riƙe da 'yan mazanta, kallonta Siyama ta yi ta fara dariya a ciki. Murmushi ta Hasina ta yi ta ce, "Gidanku Siyama, zai zo kanki ne, ke ma ai mace ce. A lokacin ni zan dinga yi miki dariya har sai kin yi kuka." Ajiye Najuwa ta yi ta nufa Anta Hasina tare da hugging tulelen cikinta. Girgiza kai Anta Hasina ta yi tana murmushi. Yanda Siyama ta maida ta tamkar wata yayarta, ta san da tsokana ta nufo ta, amma hakan bai dame ta ba, tana jin daɗin shaƙuwarta da Siyama, saɓanin yayanta Suleiman da san baya ganin mutuncinta. "Kin ga ke yarinya, you better be a boy." Anta Hasina ta gama haifan mata daga ni sai Najuwa, ko kin zuwa mace ma ba za ki samu gata ba. So gulma nake miki, ya kamata ki zo a namiji, kin ji? Rankwashin Siyama Anta Hasina ta yi tare da janye hannuwanta daga kan cikinta ta ce, "Kin ga idan na haifi bebin nan kika takura mata, ni da ke ne, kuma ki saka ranki a inuwa, mace ce kuma gurbin ki za ta mai. Na gaji da tsayuwa, mu tafi ko?" Sai a lokacin ne Suleiman ya nufo su, fuskar sa babu yabo babu fallasa, bai kula kanwar tasa ba, ya ja akwatinta ya nufi mota. Kallonsa ta yi ta daga gira, sannan ta ce, "Anta Hasina, faɗa kika sake yi da yaya man? Don Allah ki yi haƙuri, idan wani abin ya yi miki sai na kai shi ƙara wurin Anta Amina, ita ce maganinsa. Ya amaryar yayan namu? Na yi mamaki sosai wallahi da aka ce wai Jidda ya aura. Anti, dama Suleiman zai iya auren Jidda? Ban ji daɗin rashin zuwa na ba. Lokacin mun je wata exam ne. Allah kuwa banda muhimmancin exam ɗin da sai na kwanta cutar ƙarya an dawo da ni gida." Ta ce, "A'a, na ji daɗi da baki yi hakan ba, kuma banda sharmanki Siyama, idan kin yi cuta asibiti za su kai ki a ce babu komai. Auren ma ba wani daɗi yayi ba, a taƙaice dai har ya sake ta, sannan jarrabawarki na da matuƙar muhimmanci, ba ita ce duk wanda ya ci za su bashi scholarship ya je karatu a jami'ar Turkish ɗin ba?" Cikin farin ciki ta ce, "Ita ce anti, kin ga idan na ci na samu riba biyu, ga wannan ma partial scholarship ne, idan kuma na samu wancan full ɗin fa, amma ba na so na sake tafiya na yi nisa da gida, ko da na samu scholarship ɗin kawai kuɗin zan karɓa na yi zama na anan." Shiru suka yi sai da suka je bakin motar ta ce, "Anti, kika ce wai yaya ya saki matarsa?" Anta Hasina bata amsa mata ba har suka shiga mota suka zauna. Sake tambaya Siyama ta yi. Anta Hasina ta ce, "Ya sake ta mana Siyama, tun ranar da aka kai masa ita. Duk da baki zama sosai, amma ke shaida ce, duk da bata da wani hali mara kyau. Amma a wurin ɗaurin auren sai da ya ce ya fasa, wai an ce masa." Kallon yaranta ta yi, musamman Najuwa da ta baza kunnuwa tana kwasar labarai. Sannan ta ce, "An ce masa wai bata da kamun kai, saboda haka ya fasa." Siyama tana da saɓanin hali akan yayanta, duk da babu wata alaƙa da ke haɗa ta da Jidda, domin Jidda baya-baya take yi da ita alamun gudun wulaƙanci, amma za ta iya shaidar Jidda da kunya da kuma kamun kai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na ɗauki alkawar duk haƙƙin ki za na kare, mi zama na har abadan